Tabbatar ɗan wasan gaba Victor Gyökeres zai iya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon akan yarjejeniyar da aka kiyasta akan kusan euro miliyan 80 tare da ƙari. An bayyana ɗan wasan gaban na ƙasar Sweden mai shekaru 26 a duniya zai kulle yarjejeniya da ƙungiyar ta Gunners a ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta. A nan kuma ƙididdigar ɗan wasa Victor Gyökeres tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, ɗan wasan ya buga wasanni 102 inda ya zira ƙwallaye 97. An bayyana cewa idan yarjejeniyar ɗan wasan da Arsenal ta kammala kamar yadda ake tsammani, ɗan wasan zai zama ɗan wasa mafi tsada ɗan ƙasar Sweden. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta tuntuɓi wakilan ɗan wasa Rodrigo. An bayyana cewa idan ɗan wasan ya zaɓi barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta nemi ɗaukarsa, in ji jaridar ESPN ta ƙasar Brazil. A nan kuma a wani furci da ya koci Pep Guardiola ya bayyana cewa wataƙila watannin watan Nuwamba da Disamba da kuma watan Janairu, watannin sun zamar mana tamkar bala'i ne a ƙungiyar mu ta Manchester City, musamman saboda mun gaji, kuma yanzu gasar cin kofin duniya ta club ta sake lalata manufar mu. Guardiola ya ƙara da cewa wannan shine karan farko a rayuwarmu da hakan ya faru. Za mu gani ko menene zai faru idan mun dawo sabuwar kakar wasa mai zuwa, kamar yadda ya bayyana jaridar Sky Sports. A nan ma dai an tabbatar da cewa ɗan wasa Roony Bardghji ya kammala gwajin lafiyarsa a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dukkan matakan da aka tsara na yau da kullum kafin yarjejeniyar euro miliyan 2 bisa ƙa'ida ana dadda kammalawa tare da ƙungiyar Copenhagen, tare da haɗawa da batun samun kaso a sake siyar da ɗan wasan a nan gaba. An bayyana cewa ɗan wasa Roony zai tashi tare da tawagar farko ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin fuskantar wasannin sada zumunta na tunkarar sabuwar kakar wasa mai zuwa a Asiya. An bayyana cewa koci Hansi Flick da darakta Deco sun amince da yiwuwar komawa ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na ɗaukar neman ɗan wasa Victor Boniface ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a matsayin babban fifiko. An bayyana cewa ɗan wasan yana cikin jerin sunayen ƙungiyar ta gasar Serie A da ta fitar a matsayin babban ɗan wasan gaba da za su nema, kuma an fara tuntuɓar juna tsakanin ƙungiyoyin. Sai dai an bayyana cewa Boniface yana da hazaƙar da ake so, amma yawan rauninsa yana iya haifar da damuwa a yarjejeniyar. Haka zalika a nan ma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta tana daraja ɗan wasa Ademola Lookman a kan kusan euro miliyan 50. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na matuƙar sha'awar ɗan wasan na Najeriya, kuma ta koma tattaunawa da Atalanta bayan siyan ɗan wasa Matteo Ruggeri. An bayyana cewa Lookman yana son kada ya koma gasar Premier League, kuma ɗan wasan yana neman sanin makomarsa inda zai ci gaba da aiki a kakar wasa mai zuwa da wuri.